Zai ji tausayinku. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku riƙe istighfari, ku yawaita neman gafarar Allah. Istighfari yana da romo da yawa, istighfari yana da fa'ida da yawa, istighfari yana da lada da yawa, istighfari yana sa Allah ya kankare zunuban bayi, istighfari na sa Allah ya janye wa jama'a bala'i. Duk yadda bala'i yayi bala'i, wannan bala'in da muke ciki, in muka lizimci istighfari, muna yawan neman gafara wajen Allah, muna sa ra Allah madaukin sarkin ya karɓi wannan gafara, Allah ya musanya wannan bala'in da muke ciki ya kawo mana rahama. Ku yawaita istighfari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana yana yin istighfari sama da sau 70. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana yana yin istighfari sau 100 a matsayinsa na wanda Allah ya gafarta masa gabatar da wanda ya jinkirtar. Da wannan ne malamai suka ce a zikirinka na safe a kowace rana aƙalla ka tabbatar da cewa ka yi istighfari, ka nemi gafarar Allah maɗaukin sarki aƙalla sau 100. Ce ku yi istighfari, ku nemi gafarar Allah maɗaukin sarki. In kun yi wannan, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sake sama ta rinka kwararo ruwa a kanku. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, ya ƙara muku ƙarfin addini kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin siyasa kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin tattalin arziki kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin ilimi kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin yawa kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin wadata kan ƙarfinku na da. Duk wanda ya kara da ku sai kun gan shi a ƙasa, ba zai samu nasara akan ku ba. Shine wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Duk neman agaji da muke a wajen Allah madaukin sarki.